الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Alaramma Malam Aliyu Abdulwahab ya karanta mana kaɗan daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Hafiz Malam Aliyu Abdulwahabi ya karanta kaɗan daga cikin ayoyin Allah daga cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya saka da alkhairi. Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir Hafizahullah ya taho da shugaban gudanarwa na majalisar gudanarwa ta ƙasa, Sheikh Nasir Abdulmuhyi, da kuma ainihin wato Malam Aliyu Abdulwahab, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Plateau baki ɗaya, da kuma publicity secretary mai yada labarai na ƙungiyar na ƙasa, Honorable Ahmad Ashiru, da shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, Ustazu Muhammad Haris Shehu, da kuma babban limaminmu na masallacin 'yan taya, Malam Jafar Hussein, da kuma Honorable former commissioner na sufuri wanda ya gabata, Malam Muhammad Muhammad, da sakataren majalisar malamai ta ƙasa, Barista Malam Aliyu Alhassan Sange, da kuma 'yan majalisa ta agaji da ta gudanarwa da jami'an tsaro wanda suke tafiya da malam saboda halin da ƙasa take ciki. Duka mun taho domin gabatar da wannan wato jaje. Yanzu zan mika abin magana wurin Fadilatu Sheikh ko kuma wanne ya umarni domin gabatar da jaje na wannan abin da ya faru a wannan babbar kasuwa da take da tarihi a Afirka baki ɗaya. Muna fata abin da malam ɗin zai karantar da mu da kuma jajanta kowanne zai sa su yi bayani, Allah ya ba su gagarumar nasara. Muna fata za a saurara gwargwado. Allah ya taimaki malam. To, an bani umarni in ba Imam Malam Ja'far Hussein, limam na masallacin yan taya kuma principal na School for Islamic Study, domin ya buɗe da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Malam da ya zo wannan ziyara, Allah ka sa ya kammala ta lafiya, ya koma lafiya. Waɗanda muka zo jajanta masu, Allah ya maida masu da abin da yake mafi alheri. Allah ka ba su haƙuri cin wannan jarraba, Allah ka sa su ci wannan jarrabawa. Allah ka gafarta wa magabatanmu, yan uwanmu wanda suka gabace mu, Allah ka gafarta masu. Wannan aiki da malam yake, Allah saka masa da alheri. Muna roƙon Allah, Allah ya ba ku haƙuri, Allah canza muku mafi alheri, Allah ya yi maku albarka. Abinda kuka rasa, Allah ya ninninka muku, Allah ya ninninka muku wani abu wanda yake na mafi alheri da wannan. Mu kaskantar da kai, mu karanta Fatiha da Iza Ja'a. Allah madaukakin sarki ka amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Mu karanta Qul huwallahu da Falaki da Nas. Ya Ubangiji Allah, ka ƙara mana kariya, Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka yaye mana damuwa, abubuwan da muke ciki na damuwa Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi, kamar yadda aka ji kuma aka saurara, wannan ita ce addu'a ta buɗe wannan gabatar da taro ko kuma jaje da Fadilatu Sheikh ya taho. Zan koma domin sake karɓan umarni, malam ɗin zai ci gaba ko kuma wanda ya ba da umarni ya yi bayani. Allah ya taimaki malam. To alhamdulillahi, kamar yadda aka gani, na riga na gabatar da jawabi da jagorori da suka rako malam da kuma sashi daban-daban wanda muka zo wannan kasuwa wacce take da tarihi a ƙara ta Afirka, wanda kuma manyan 'yan kasuwa suke ciki da ƙanana, kuma an samu waƙi'a ta gobara wacce ta sake faruwa bayan waɗanda suka faffaru. Don haka Fadilatu Sheikh ya taho irin tsarin da yake da shi daga ofishinsa domin jajantawa. Dama malam duk inda abu ya faru wanda yake na taya murna yakan je, idan kuma ya zamanto na alhini ne yakan je ya taya 'yan uwa alhini da kuma jajantawa ko ta'aziyya. To yau din ma irin abin da ya kawo malam wannan wuri kenan a wannan rana ta Juma'a mai albarka. Muna fata za mu saurara domin mu ji malam din abin da zai gabatar, kuma Allah ya sanya wa jawaban albarka, Allah ya taimake mu ya mayar da abin da aka rasa ya sa wani abu ta tare. Akramakumullah. Allahu
Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. To ya jama'a mahalarta a wannan babbar kasuwa wadda mai gabatarwa kansa ya faɗi girmanta da tarihinta a wannan ƙara ta Afirka kanta, kuma mu dawo nan Najeriya, wannan kasuwa ta Jos tana da babban matsayi da babban tarihi. To gashi wannan musifa ta gobara ta sake afkuwa a wannan kasuwa wanda yake wajen mayawa ta uku kenan. Kuma a matsayina na mai wa'azin Musulunci a kan mumbarin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, ofishin da nake aiki a mataki na ƙasa Najeriya da ƙasashe da wannan ƙungiyar muke da rassa a ciki, na taho domin jaje ga 'yan uwanmu wanda suka sami wannan asara cikin dare na shekaran jiya waccan ko shekaran jiya, a wannan yinin da ya kama ranar 4 ga watan 11, watan Zulƙaida, a wannan shekarar da hijiran Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46, yinin 2 wato ga wata na 5, shine watan Mayu, a wannan shekarar da tarihin haihuwar Annabi Isa bin Maryam bisa ga bayanin sashin Kiristoci bana yake, Da shekara ta 2000 da shekaru 25. Na zo in gaya wa 'yan kasuwa da sauran ma'aikata na kowace irin sana'a a wannan babban birni na jihar Filato da ƙasa Najeriya har da waje, domin wannan kasuwar ba ta mutum ɗaya ba ce, ba ta ƙabila ɗaya ba ce, ba ta wani addini ne na musamman ba. Ci gabanta ya shafi kowanne daga cikinmu, damuwarta kuma ta shafi kowanne daga cikinmu. Ina roƙon Allah ya ba ku haƙuri, waɗanda suka samu asara ta dukiya, tsabar kuɗi da kaddarori wanda mutum ya mallaka da wanda mai gidansa kusa ko nesa ya ba shi don shi ma ya ja jari. To Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya maido muku da sabon arziki. Ubangiji ya kare wannan babban birni na jihar Filato, Jos, ya kare wannan jiha ta Filato, ya kare mana wannan ƙasa ta Najeriya da dukkan duniya gaba ɗaya. Allah ya kare mu, ya raba mu daga aukuwar masifu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da ci gaba. Kuma daidai wannan lokaci na amfani da damar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa ya ce, "Wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." Ku yi taimakakeniya tsakaninmu da juna, ni in taimake ka, kai ka taimake ni, ni in taimake ki, ke ki taimake ni, yara su yi taimako, manya su yi taimako, kowa akwai irin abin da Allah ya bashi ya yi taimakon da shi. Misali, wannan bayani da Allah ya kawo cewa wa ta'awanu, kuma ku yi taimakakeniya, ya ku musulmi masu imani, alal birri, akan aiki na nagarta, wattaqwa, ku taimaka wa junanku akan aikin tsoron Allah. To kaga kasuwa, saye da sayarwa a ci riba ta halal, aikin nagarta ne. Ya ce kada mu taimaka wa junanmu alal ismi, akan laifi, wal udwan, da ta'addanci, mu hana junanmu, kar a yi haka. Wattaqullaha, kowa a cikinmu ya ji tsoron Allah. To kafin in tsaya, ina kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya, musamman a wannan zamani da shugaban ƙasa mai ci yanzu shine Bola Ahmad Tinubu. To ga talakawanka na jihar Filato, kabila daban-daban, maza da mata, yara da manya, sun samu wannan masifa ta ƙonewar kasuwa. Kuma na san ka wajen sauraron talakawa da bayarwa a yi taimako. Ina fata saboda Allah, a matsayinka na musulmi da na shiga gaba, ina kira Muslim Muslim. Allah ya baka mulki, dan ina roƙonka ka taimakawa wayannan 'yan kasuwa da wannan jiha ta Filato da mulkin da Allah ya baka, don Allah ya baka lada ya bamu. Na biyu, ina kiran mai girma gwamnan jihar Filato, ga wannan masifa ta faru a wannan babbar kasuwa, masu bani labari kuma sun ce kai da kanka ka zo ka gani. Ina roƙon ka yi ƙoƙari ka taimaka wa wayannan 'yan kasuwa da hanyoyi kamar haka. Ka taimaka musu Da dukiyar da za su rage zafin da suke ciki. Ka taimaka musu da ƙoƙarin da na ga ka fara yi a gurare daban-daban cikin jihar Filato. Cikin abin da nake so ka taimake su da shi, wannan guri nasu a bar su a gurin, a gyara musu, a taimaka musu. Kar a ce za a rufe musu gurin ko a ce za a rufe a komar da su gefe. Kai gwamna ka fi ni sani, babban birnin jihar Filato ba mu da filaye kamar wa'yansu gurare, kuma mun fito daga matsaloli daban-daban wanda yake akwai haɗari a kai mutum gefen gari. To nan gurin kai ƙoƙari ka gyara. Na aika maka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba wajen wakilanka, kuma na gaya maka a gabanka cewa ina bibiyar aikinku. Akwai wanda lalle na gamsu da ƙoƙarin da kake yi. To cikin ƙoƙarin ka taimakawa wannan kasuwa a gaggawar gyarawa, a ba su su share su samu gurin cin abinci, kar a kai su gurin hatsari. Bayan wannan, ina kiran dukkan 'yan kasuwa, ku sani Allah yana son mu. Yanda yake son mu, yana son sauran mutanen ma da ba 'yan kasuwan ba. Allah yana son mu masu wa'azi. Allah yana son ku da muke wa wa'azin. Allah yana son manoma. Allah yana son ma'aikatan gwamnati. Allah yana son ma'aikatan tsaro. Ke kuma gwamnati, wa'annan duk talakawanki ne, kowane ɗaya da na faɗa. Gwamnati, ki yi ƙoƙari yanda nake kira a taimakawa 'yan kasuwan nan. Mu ma manoma a sauƙaƙa mana taki. Ma'aikatan tsaro a tabbatar albashinsu yana zuwa gare su akan lokaci. Waɗanda suka yi ritaya, a ƙoƙarin da kake yi na kyautatawa talakawa, da gwamnatin tarayya da ta jiha da ta ƙaramar hukuma, kar a manta da tsofaffin ma'aikata wajen fitar musu da haƙoƙinsu da za a ba su don su ma su samu su yi rayuwa. Sannan iyaye da gwamnati da manyan mutane cikin ƙasa, mu kama hannun waɗannan matasa namu na Najeriya. Muna da samari masu kyan hali, muna da 'yan mata masu kyan hali, muna da ƙananan yara masu kyan hali. 'Yan Najeriya mutane ne masu kyau, amma suna bukatan manyan su kama halinsu, a sama musu sana'o'i ƙanana. Wanda suka gama ayyuka, abin da gwamnati za ta iya yi, ta nema musu guraben ayyuka. Ko kuma matasa, komai girman takardar shaidar ka, certificate, kar ka zo ka jira aiki ka bar noma, ka bar kiwo, ka bar leburanci. Profesa ma zai iya yin leburanci nasa, kuma tunda yana da ilimi zai fi na wanda bai yi ilimi ba. Kar mu ce komai gwamnati ce za ta yi mana. Ina kira gare ku matasa, kowa ya yarda ya aiki. Wa ta'awanu alal birri wattaqwa, da tsoron Allah. Abin da Allah ya hana mu, kar mu taimaka wa junanmu akan laifi, banda sata. Kar wani ya je ya gaya wa mai gidansa a nesa yana bin sa miliyan 10, ya yi asarar miliyan 5, ya ce masa wuta ta cinye duka. In shi bai sani ba, Allah fa? To komai za mu yi, mu yi gaskiya. A taimaka wa 'yan kasuwa, a taimaka wa 'yan makaranta, a taimaka wa maza, a taimaka wa mata, a taimaka mana mu musulmi, a taimaka wa kiristoci, a taimaka wa wanda ba musulmin ba, ba kiristocin ba, don kuna kan jagorancin Najeriya, wanda duk ɗan Najeriya yana da ƙuri'arsa a cikin zaɓenku. Kar ku ware kowa, ku taimaka saboda Allah, kuma sai Allah ya taimake ku. Na fata Allah ya taimake mu, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana gaskiya, ya ƙara mana riƙon amana.
Ya zaunar da Jos lafiya, ya zaunar da jihar Filato lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da duniya lafiya. Allah ya mayar da sabon arziki. Allah ya taimake mu da tarbiyyar 'ya'yanmu da matanmu. Ko 'yan kasuwa, ran da Allah ya dawo da ku, don Allah kar ku sai da kayan jabu, Allah baya so. Kar ku yi barna a cikin kasuwa, Allah baya so. Ba sai na yi dalla-dalla ba, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma ya ƙoƙari ya tambaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Babban goro sai me? To wanda zai mana addu'a kuma Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi. Daidai wannan kuma ina gabatar da ta'aziyya ga sabon sa'i na ƙasa, Sheikh Salihu Suleimanu Ningi. Na ji babban wansa ya rasu jiya, Baba Sabu, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Ina amfani da wannan damar ina ta'aziyar shugabanmu na gudanarwa na jihar Adamawa, Alhaji Kaka, da ya koma ga Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Ina ta'aziyar kuma shi ma sakatare. Kuma abubuwan da yake faruwa a cikin duniya, Najeriya da sauran ƙasashen waje, gobarar daji a can ƙasar wato Gabas ta Tsakiya da sauran gurare na Amerika, wannan gobara Allah ya kawar da ita. Allah ya hana mu cutar junanmu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Na min alma'i kulla shay'in hayy. To manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana mahimmancin taimakakeniya. In kana da ɗan wani abu ko kaɗan ne, kar ka raina, ka ba da gudunmawa. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku kare kanku daga azabar wuta ta hanyar taimakon juna, ta hanyar ciyar da dukiya. Kar ku raina ko da tsagin dabino ne. To ni a madadin kaina da mataimakina na ɗaya Sheikh Yusuf Sambo, da mataimakina na biyu Sheikh Talha Abubakar, da shugabanmu na gudanarwa da mataimakansa, da shugabanmu na 'yan agaji Haji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa, a matsayinmu na masu wa'azi, bayan mun kawo gudunmawar addu'a, mun kawo gudunmawar wa'azi, shugaban 'yan kasuwa, Allah ya taimake ka, kai da mutanenka, kai ma zan baka kuɗi naira miliyan 1.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana a gurguje zuwa shi shugaban 'yan kasuwa. Kuma muna cikin wannan jawabi, malam yana bayani, na ga shi kwamishinan ruwa na jihar Filato, Alhaji Lawan Didatti, ya shigo. Muna fata Allah ya mayar Bashir Lawan Didatti, Allah Ubangiji ya mayar da abin da aka rasa. Chairman.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah. Jama'a, assalamu alaikum. Shi babanmu, shugabanmu na ƙasa da ƙasa, muna masa maraba da zuwa wannan guri, muna masa godiya na musamman. Kuma ina so in gaya masa a madadin 'yan kasuwa, tun da ake zuwa ake mana ta'aziyan nan, duk da duk wanda suka zo sun yi iyakacin ƙoƙarinsu, amma wallahi ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, ba mu taɓa jin kalamai irin wannan ba. Don haka muna masa godiya na musamman, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, ya duba bayansa. Ubangiji Allah ya riƙe masa bayansa. Ubangiji Allah ya riƙe masa bayansa. Muna godiya na musamman. Abubuwa da suke cikin zuciya na kakkaf su ya fito ya faɗa. Na yi mamakin wannan lamari, ina nan sai na ji jikina ya mutu gaba ɗaya, gaba ɗaya jikina ya mutu. Ina masa godiya na musamman, sai na ji kaman yana cikin kasuwan ne, kaman ya san duka damuwoyinmu. Wallahi duka damuwoyinmu ya faɗa. Duka abin da nake so roƙe shi a nan, Dukansu ya faɗa a nan gurin. Don haka muna masa godiya. Ubangiji Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Ubangiji Allah ya duba bayansa, Allah ya duba bayansa. Sai magana guda ɗaya da nake son ƙara roƙa na ƙarshe. Gurin da muke ibada a nan gurin ya ƙone ƙurmus, kuma kafin azumi an zuba dukiya mai yawa a ciki. Ina roƙon malam, ina roƙon malam, ina ƙara roƙon malam, don Allah, don matsayin manzan Allah, ya shiga wannan lamari na maganan gurin ibadanmu, don a wannan guri muke ibada ga baki ɗayanmu, har masallaci, har guri, har bayan Ahmadu Bello, duk nan gurin suke zuwa. Muna roƙo don Allah a shiga lamarin nan. Dama shugaban masallacin marigayi Malam Muhammadu, shi Malam Muhammadu Imam, dama shi ne shugaban wannan masallaci. Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Salamu alaikum.
To, kafin kwamishinan ruwa ya bayani, wannan roƙo da kai, wanda nema kaina mai roƙon ayi ne ga dukan al'ummar mu ta musulmi, musamman attajirai. Ba sai na ce wane da wane da wane ba, duk wani babban mai hannu da shuni, na roƙe ku don Allah ku yi shawara ko ta awa ɗaya, ku zo ku taimaka wa nan bayan Allah, ku taimaka wa kanmu, ku taimaka mana dangane da wannan ginin masallaci. Nan ma zan ba ku miliyan 1.
Allah ya ba da lada, aiki sai mai gona. Da fatan Allah ya dora a mizani. Ba tare da bata lokaci ba, za mu miƙa abin magana wurin shi mai girma kwamishinan ruwa na jihar Plateau, Honorable Bashir Lawal Datti, dan shi ma ya sanya albarka kafin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shi shugabanmu kuma babanmu kuma kakanmu, Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir, da waɗanda suka zo tare da shi gabaki ɗaya, shugabannin kasuwa, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, na ji daɗi da na kasance a wannan guri kuma babanmu ya zo. Ibtila'i ya faru a kasuwa wanda bai wa kowa daɗi ba, amma mu musulmai ne, mun yadda da kaddara. Duk abin da Allah ya rubuta zai faru, zai faru. Sa'an nan shi chairman na kasuwa ya yi bayani dalilin afkuwar wannan wuta shine a matsayin dalilin wutar lantarki ne. Kuma mai girma gwamnan jihar Plateau ya zo da kanshi nan jiya ya yi bayani, ya ce yana kira ga mutanen kasuwa da su dinga ƙoƙarin kare kansu suma, musamman idan an tashi a kasuwa, abubuwa da ya shafi lantarki a dinga kashewa, saboda da daddare ba a san abin da zai faru ba, ko ba haka ba? Sa'an nan kuma ya ƙara da cewa insha Allahu ba za a bar wayannan wayanda suka yi asara haka kawai ba. Insha Allahu zai duba abin da zai yi don ya ga ya tallafa musu. Sa'an nan kuma ina so in yi amfani da wannan dama in kira ga matasanmu. Aka makallau, lokacin da gobarar nan ta faru, ba a yi minti 20 da faruwan abin nan ba aka gaya mun. Kuma duk wanda yake gwamnati na kira shi na gaya mushi, mun kawo gudunmawa. Wutar ta fara ci bai kai cikakken minti 30 ba muka zo wannan guri, muka kira 'yan kwana-kwana suka zo. Bayan sun zo, ruwan ya ƙare, suka ƙara komawa.
Honorable Commissioner, kar kai korafi, Allah dai ya gyara.
Eh, ba korafi zan yi ba, ina so a jawo kan matasa ne, musamman waɗanda idan 'yan kwana-kwana suke zuwa suke bin su da jifa.
Za a yi a lokacin da ya dace, yanzu lokacin tausayi ne.
Insha Allah. To alhamdulillah, wannan dukiya da aka rasa, Ubangiji Allah ya mayar da dubunsu, Allah ya ƙara kare na gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabin Honorable Commissioner ruwa, Allah ya saka da alkhairi. Sai addu'ar rufewa daga malaminmu, shugabanmu, shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa da ƙasa, Sheikh Nasir Abdul Muhyi, zai gabatar da addu'ar rufewa. Allah ya taimaki malam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna godiya gare ka da ka ba mu wannan zarafi don mu ziyarci wannan kasuwa ta Main Market, wanda ake ce mata babbar kasuwa, wanda da cikinta akwai kantoma da sauran wurare da muka sani kamar shekaru wajen 40 da sama ma da haka, kamar da malam ya faɗa. To ga jarrabawa ta uku, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara karewa, Allah ya ba da kariya. Waɗanda suka yi hasara ciki, Allah ya mayar musu da arziki ya ninka musu. Waɗanda suka samu ko raunuka ko wasu damuwa, Allah ka warkar da su. Gwamnati kuma ta tarayya da ta jiha da ta ƙananan hukumomi da 'yan majalisu na sanatoci da majalisu na 'yan majalisar wakilai da kuma majalisa ta jiha da majalisa ta ƙaramar hukuma, kowa ya ba da taimako gwargwado don ci gaban wannan kasuwa. Addu'a da malami da roƙo da yi, Allah sa a bar waɗannan mutane a wurinsu. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya sanya albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية.